Labarin yadda mijina yake saduwa da ni ta baya. Na kawo muku labarin nan ne domin ku faɗaku, sannan ku ji abun da yake faruwa da ni, ni Asiya. Mijina ya kasance yana saduwa da ni ta baya. Mun haɗu da mijina a lokacin da na kammala jami'ata. Kai, masu sauraro, ku yi haƙuri, zan skipping ɗin labarin nan saboda ba shi muka so mu ji ba. In fact dai sun haɗu a lokacin da ta kammala jami'ar ta, shine gurin haɗuwansu. Wasu surutu da yawa, labarin zai iya tsawo sosai. So bayan mun zo mun gama soyayya da mijina, mun yi aure da shi, yana da mata guda biyu. Mai kuɗin gasken gaske ne. Alhamdulillah, Allah ya hore masa duk wani abin da za a ci na more rayuwa da jin daɗi. Duk da iyayena ba talakawa ba ne, amma tabbas na so shi. A lokacin ji nake ni Asiya ban taɓa samun masoyi ko kuma mai sona ba kamar shi. Saboda duk wani abubuwan da samari suka mun a baya, ko yaudara ko kuma cin amana, shi bai yi mun ba. Sannan kafin na ce ina son abu ɗaya, ya kawo mun biyar. Misali, yana iya kulawa da ni sosai da sosai a cikin zamantakewa ta da shi kafin izuwa auratayya. Lokacin da na aure shi, na san za ku so ku ji ya aka yi na san cewa mijina ɗan luwaɗi ne har yana saduwa da matansa ta baya. Sai kuma kun nutsu sannan ku yi min uzuri, za ku fahimci labarin nan a hankali. Bayan aurenmu da shi, mijina ya kai kusan sati 2 bai kusance ni ba. Duk da kun san kowace amarya da irin fargaban da take shiga a yanayinta da kuma ma'anar auren gabaki ɗaya shekaran shi. A yanayin shekaruna kuma ba zan ce ba na sha'awar namiji ba, ko kuma ba zan so ni a matsayina na amarya ko kuma a matsayina na wacce aka auro aka kawo in ce na ji abin da ake ji ba. Sannan kuma duk wasu mafarkina da wasu tunanina na daren farko duka ya riga da ya ruguje. Tun abun baya damuna sai abin ya fara damuna. Ban san me na yi masa ba, zai zo gidana, zai zo part ɗina, zai yi duk abin da yake so. Za mu yi fira lafiya ƙalau, sannan kuma za mu yi bacci rungume da juna ba tare da ya kusance ni ko kuma ya nuna yana son wani abu na sha'awa a cikina ba. Abin ya kasance tun ina jin kunyansa har na daina jin kunyansa baki ɗaya. Tun ina jin cewa ba zan iya yin wani abu ko kuma na fidda manufata a kan shi ba, sai na ji fa ya zama min dole ne na fidda manufata a kansa, ya gane cewa fa ni ma mace ce kamar kowace mace. Sannan a tunanina, idan har bai da lafiya ko kuma ba zai iya saduwa da mace ba ne ba, ba zai iya riƙe mata guda biyu ba. Saboda da misali a ce bai da mata, mata ne ko ɗaya, amma ya kasance matarsa fa, matansa har guda biyu. So kun ga kaina ba zai taɓa bani cewa mijina mara lafiya ba ne ba. Sai dai idan na fara tunanin cewa ko ni ɗin ce na zama mai matsala, ko ni ɗin ce na zama mai matsala wacce mijinta ba zai iya sha'awanta ba gabaki ɗaya. Duk da farkon aure na kenan kuma, amma kun san dole a iya shekaru na dole na buƙaci da hakan. Ko da ban kai wannan shekarun ba, barantana ma a ce na kai, ya kamata a ce na samu duk wa'innan results ɗin a hannuna. Bi ma'ana, ya kamata a ce yanzu mijina ya sani mun zama abu guda ɗaya tare da ni da shi. A farkon satin aurena da shi, kar ku ce sauri nake yi a matsayina na ɗiya mace ko kuma na buƙaci da hakan. Saboda ni hakan daɗi ya mun, amma sai da muka doshi sati 2 babu wani labari, sai abin ya fara damuna. Na yi tunani cewa zan gaya ma cewa za a yi ban da kunya ko kuma na riga da na san mazaje a waje kafin aure na. Abin ya kulle min kai gabaki ɗaya. Tun baya damuna kamar yadda na faɗa muku a baya, sai abin ya riƙa damuna, kaina ya cushe gabaki ɗaya. Tunanina duk Me ne masa ko wani abu ne ya faru? Akwai da muna zaune da shi, sai na tambaye shi wani kan ko akwai laifin da na taɓa yi masa wanda bai huce ba, duk da bai fahimce ni ba. Saboda dama ni ma ban yi ba ne saboda ya fahimta, amma saboda ɗaurewan kai da rashin gane me ya kamata a ce na yi, hakan ya sa na ce to bari in tambaye shi, watakila akwai abin da na taɓa yi masa wanda bai ji daɗi ba yasa yake hukunta ni haka, tunda shi yana da matansa har guda biyu. Kuma kusa yanayin aure, idan mace za ta yi aure, irin abubuwan da ake mata, kuma ke karan kanki a matsayinki na ɗiya mace wacce ta san kanta, wacce za ta zo gidan mata manya-manya waɗanda suka fi ki gogewa da sanin duniya da wayewa da waɗanda suka san jin daɗin zamantakewa, dole ne ki ji za ki gyara kanki yadda za ki faranta wa naki mijin, ke ma ki zo da naki bambancin. Kun san wannan abubuwan babu wanda ban yi ba, kuma har da na shigo gidan babu wanda na fasa yin sa. Kun san da farko farko na yi tunanin cewa yana ɗaga min kafa ne a matsayina na ƙaramin cikin matayensa. Mijinmu ba wani babba ba ne irin can, ba zai fi 45 ba yanzu. A yanzu da nake gaya muku yana 45 yake. A lokacin da ya aure ni, shekaran mu 2 kenan yanzu da aure. Shekaran mu 2 zai cika, ina ji ko nan da wata 2 zai cika shekara 2. Kun san almost 2 years kenan aure na da shi. So da na mishi wannan tambayan, buɗe bakinsa sai ya ce min babu abin da ya min. Sannan tun zamantakewar mu so biyu kacal muka taɓa ɓatawa da shi har izuwa auren mu, saboda neman mu bai yi nisa ba sosai. Misali, ba mu yi daɗe muna nema muna soyayya a waje ba kafin auren mu. Hakan yasa ya tuna min duk wani abubuwan da muka ɓata da shi da kuma abubuwan da ya faru tsakanina da shi a waje kafin auren mu. Saboda haka ni bai min komai ba, ni ban mishi komai ba, in ci cewa sa kenan. Saboda ko da na masa wani abu, zai iya faɗa min abin da na yi masa, amma ba tare da wai ya ɗau wani hukunci ba. Ko na ga wani canji ne da ya sa na tambaya, na ce a'a, saboda ai ka ga yanayin zaman tare, dole ne na tambaye ka ko akwai abin da na maka wanda baka jin daɗinsa. Hakan ya sa na ce bari in tambaye ka, saboda zaman yau da gobe harshe da haƙori aka ce suna iya saɓawa, barantana a ce mata da miji. Duk da bai ɗago ni ba, amma zuciya na ya tsinke a lokacin. To a tunanina, to matansa guda biyu ya yake yi da su? Kuma kun san iyakaci a matsayina na budurwa sati ɗaya aka bani. Sannan dole matayensa guda biyu zai musu kwanaki biyu da al'ada da muka yanke a cikin gidan wanda za a riƙa yi. Sannan kuma bayan rounding kwana biyu ɗin ya dawo ɗakina a lokacin bayan aurenmu da sati 2 kenan da nake baku labari. To abin sai ya rikita min kai. Gida ɗaya muke dukanmu, amma parts muke da shi, kowacce da shashinta, irin manya-manyan shashin nan ma kuwa. Saboda kowane shashi yana ɗauke da manya-manyan bedrooms kuma mai da dama isassu ba tare da mutum ya takura ba. Aka kwana biyu abin ya ci gaba da ɗaure min kai. Idan matansa na je shashin su ko kuma suka zo ɓangare na, lafiya lau muke magana da su cikin fara'a. Cikin fara'a, babu wani matsala. Sannan kowacce na ga ranar girkin ta lafiya lau. Daga baya sai abin ya riƙa damuna. Sai na ce to bari zan riƙa timing na ga wani abu. Sai ranar girkin uwar gidan da ya zagayo, na je shashin ta tun na ga ya zamantakewarta da mijin yake, ko akwai wani matsala. Na ga lafiya ƙalau, saboda ban ga wata alama ko kuma wani misali da ya nuna cewa suna da matsala tsakaninta da mijin ba. Haka ne wa ɗayar, duka lafiya ƙalau. Kuma duka kwana biyu biyu ɗin nan sai na je shashin su na tabbatar da me yake wanzuwa a ciki. Sai na taima lokacin da yake shashin nake zuwa shashin da zumman na je gaisuwa ko kuma duba su. Za ku ga abun kamar labari ko kuma wani littafi. Abun da ne ina baku ya faru da ni ne a gasken gaske ma kuwa. Sabida haka na dawo na fara tunanin me na yi mishi ko kuma me yake damunsa. Kawai wata rana sai na yi shahada, yana shigo shashi na ranar girki na, muna kwance da ni da shi muna fira. Sai na tambaye shi, Na ce, "Wane, shin baka da lafiya ne?" Sai ya tambaye ni, "Bai da lafiya kamar ya? Kin ji jikina da zafi ne?" Sai na ce, "A'a, ba wannan ba. Na ga tun da na zo gidan nan baka taɓa nuna ni a matsayin wata mace ba. Misali, ni duk abin da ake faɗa a labari ko kuma in ji shi da abin da yake faruwa a cikin gidan aure bai taɓa faruwa da ni da kai ba. Yanzu mun doshi auren mu kusan wata 2 kenan da wani abu, amma babu wani labari. Me ke faruwa ne? Ko ni ɗin ce baka sha'awa kwata-kwata, alhalin kafin ka aure ni ba haka kake nuna mun ba?" Wallahi mutumin nan, in gaya muku, tashi ya yi ƙyalƙyale da dariya tsakaninsa da Allah. Sai ya ce, "An zo gurin." Da bakinsa ya faɗa, inda kuka ji na gaya muku haka ya faɗa mun. Ya ce, "An zo gurin, tashi ki zauna mu yi magana." To masu sauraron, a nan za mu dakata saboda cin lokaci. Insha Allahu sai gobe za ku ji ƙarashin labarin, kuma yadda zai tabbatar mata da cewa shi fa baya saduwar mace ta normal way sai ta baya. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin samun sabbin shirye mu da za mu ɗaura shi. Kada ku manta kuma da kara ta hanyar bamu like, sannan kada ku manta, comment is very important. Duk abin da ka gani a cikin labari muke yi ya muku daidai, bai muku daidai ba, muna ƙoƙari, muna so kuma ku yi ƙoƙari ku agaza ku rattaba mana shi a comment section. Bye bye.